Sannan abin da ya taimaka min wajen ƙwarewa akan harkar tajwidi, iya tajwidi, shine shiga musabaka da na yi. Na shiga musabaka sosai a nan jihar Kano. Sunana Sani Usman Tilo, kuma an haife ni ne a Fage. Na tashi a gaban mahaifina, na fara karatun Alƙur'ani na allo. Ana nan, ana nan, Allah da ikonsa ya rage shekara ɗaya a mai tatsine, sai kuma Allah ya anshi ransa. Da shi mahaifinmu da 'yan uwansa baki ɗaya malaman Alƙur'ani ne, kuma yana da ɗan uwansa a nan fagen, Malam Umaru Ɗaringim. Haka ita mahaifiyarmu a wannan shekara, ka san ƙuruciya ta yaro, sai ta ga na fara wasa, to sai ta ga bari ta kai ni wajen ɗan uwan mahaifina, shine Malam Ɗan Ringim. Yayyenmu wanda su ne ‘ya'yansa, manyan ‘ya'yansa, su Malam Murtala, su Malam Sani, duk sun rasu, Allah ya musu rahama. To su ne suka ɗau nauyin karantar da mu, musamman da shi Malam Murtala, a wajensa muka haddar Alƙur'ani har sai da ya kai mun fara satu. Sai da kaina na nemi izini, sai na koma makarantar Malam Isa, tsangayar Malam Isa ɗan Kwandare. Sai kuma na kuma tafiya Katsina, akwai wani malami, to shi ma na koma wajensa, na je can na ɗan yi abin da aka yi na satu. To kuma daga nan sai na kuma dawowa dai gida. To kuma bayan nan ne a shekara ta 94, a wannan shekara kuma sai Allah da ikonsa sai Allah ya bani dama, sai kuma na rubuta Alƙur'ani. A yanzu ina limancin, ina ɗaya daga cikin limaman masallatan Juma'a na Ibadur Rahman da ke Tudun Yola. To shi tajwidi a lokacin bayan a nan makarantar tsangayar Gwani Ɗan Zarga, saboda haka nan muke zuwa, akwai halka da Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga ya buɗe ta sama'a da yake yi. Saboda haka mukan je wajen shi, daga wajensa shi na fara koyon tajwidin Alƙur'ani. To kuma bayan nan akwai wani sahibi na wanda shi ma ƙwararre ne sosai akan harkar Alƙur'ani. Shi kuma daga baya wajen shekara ta 2002, Gwani Kabiru Yaƙub, na je na saka littafin Shaɗibiya, shi kuma ɓangaren abin da ya shafi wato ƙira'o'i na Alƙur'ani da ruwayoyinsu. Sannan abin da ya taimaka min wajen ƙwarewa akan harkar tajwidi, iya tajwidi, shine shiga musabaka da na yi. Na shiga musabaka sosai a nan jihar Kano. Sannan akwai wani amini na, yanzu ya zama dakta a nan Jami'ar Bayero, Dr. Mujtaba Abdullahi Ɗandume. Shi kuma mun sha tafiya Katsina da shi, nan ma mu je mu shiga. Wannan ya taimaka min wajen yin ido akan abin da ya shafi wato tajwidin Alƙur'ani. To alhamdulillah, ai duk wanda aka ce ta hanyar Alƙur'ani Allah ya karrama shi, ai wannan dole murna, dole farin ciki, kuma dole ya ji daɗi. Na yi karatu tun da ƙuruciya, muka fara karatun wato ƙawa'idi a wajen wani malami, Malam Badamasi. Sannan na tafi wajen wani malami shi ma a can cikin Fage, ana ce masa Malam Hannafi Bazamfare. Sannan a haka Malam Sani mai suna na muƙaddami, mahaifin Profesa Malam Umar Sani Fagge, shi ma mun yi karatu na Kitabu Shifa da sauransu a wajensa. Haka nan shi kansa Profesa Malam Umar Sani Fagen mun yi karatu na hadisi a wajensa na bai ɗaya. Sannan Sheikh Malam Yusuf Makwarari, Allah ya masa rahama, mun yi karatun tafsiri ba ɗaya ba biyu ba a gabansa. Sannan kuma Profesa Ibrahim Mu'azzam Mai Bushira, shi ma kaga mun yi karatun fiƙihu da luga a gabansa. Haka nan akwai wani malami, wato babban mahaddacin Alƙur'ani ne, masanin ilimin fiƙihu ne da luga. Shi na ana ce masa Malam Idi Mai Kajjin, ko kuma ka ce Malam Idi Mai Malale, a nan Ƙoƙi yake. Shi ma kaga mun yi karatun fiƙihu wato da luga a gabansa. Haka nan muka zo aka je wajen irin su Sheikh Malam Mukhtar Mama, muka karanci hadisi da luga shi ma a wajensa. Da sauran dai malamai haka wato daban-daban nan da can.
To gaskiya ƙalubale na farko wanda na fuskanta babu sama da maraici da na tsinci kaina a farko farkon ƙuruciya. Duk da cewar wanda ya riƙe ni fa ɗan mahaifina ne cikinsu ɗaya, amma in na tuna cewar wanda ya haife ni ya mutu, wannan nakan ji wani abu. Sannan kuma a lokacin da yawan wanda suke ake tare da su ba duka ba, ba sa kishin neman ilimi sai dai Alƙur'ani. Ai babban nasara ta rayuwa babu sama wato da a ce yau ka zama hafizin Alƙur'ani. Yau kana cikin wanda hadisi ingantacce ya tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi kowa alkhairi a cikin ku shine wanda ya san Alƙur'ani kuma yake karantar da shi. Na farko dai babban burina da fatana shine ina fatan Allah ya sa na cika da imani, kuma ina fatan Alƙur'anin nan da muka haddace shi zama hujja a kanmu, a gare mu, ba kuma hujja a kanmu. Ma'ana Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu. To gaskiya daga cikin abincin da na fi so babu sama da tuwon shinkafa miyar agushi, kuma ina sha'awar gasasshen kifi da kuma gasasshen nama. Wannan ina matuƙar son su. To alhamdulillahi ina da iyalai guda biyu kuma na haifi ɗa har guda 17, muna fatan Allah ya musu albarka.